A'a.
Allah ya sa ya gane gidan.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wunin ku?
Lafiya ƙalau. A kai dan dawo daga nan. Nan yawa.
Sannun ku, sannun ku. Me ya faru ne?
Dan tambaye shi a sunan.
Wallahi gidan su Umar muke tambaya, kuma da muka zo ba mu gane layin ba, shine nace dan Allah ko ka san gidan?
Eh, masu asibiti sun tashi, na ga yana da ciki ne. Namiji na da ciki ne, zai haihu ne?
Kai baka da hankali ne? Cewa ne gidan su Umar muka zo, kuma wallahi ba mu gane kwatancen gidan ba, ko ka san gidan?
Oke, sai da gidan Maman Faruk, ita ce ungozoma. Maman Faruk ita ce ungozoma.
Kai ba mu san iskanci. A'a.
Namiji na haihuwa ne?
Da ka shanu, baka da hankali ne?
A cikin ya girma, ya girma, cikin ya girma. Namiji na da ciki, ka zama ɗan daudu. Tafi.
To kai tunda kake a rayuwarka ka ga namiji ya haihu?
Eh, ya girma, na gani.
Wannan tuwo da ruwa ne a ciki kawai.
Allah sauke ka lafiya.
Tuwo da ruwa a nan.
Oke, yan biyu za ka yi fa. Allah sauke ka lafiya.
War gida, wannan ɗan iska ne kawai.
Mu je kawai.
Allah ka sa suna na Ɗahiru.
Kai la kauci kamar mutane wuri. A'a. Muje, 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 muje.
Ɗahiru, ka sa suna na Ɗahiru. Ɗahiru, Ɗahiru suna na. Namiji na da ciki kutube, haka yake tafiya fa. Haka.